Shirin Mahangar Siyasa.
Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkamu da haka, barkamu da saduwa a wannan shiri na Mahangar Siyasa. Shiri ne da muke tattaunawa da fitattu masu ruwa da tsaki kan al'amuran da suka shafi siyasa da kuma shugabanci na al'umma gaba ɗaya. Yau Allah ciki ikonsa mun karɓi bakoncin ɗaya daga cikin fitattun na 'yan siyasa, wato Malam ko Alhaji Hassan Sale Jirgi, ɗaya daga cikin 'yan siyasa na APC a yanzu. Alhaji, barka da zuwa.
Oh, salamu alaikum.
Za mu tattauna ne akan al'amuran da suke kaiwa da komowa, musamman a wannan jihar tamu ta Kaduna, da kuma siyasa da inda wannan gwamnati ta APC ta fuskanta cikin ikon Allah. Malam Hassan, karo na biyu, barka da zuwa.
Barka da yau. Masu kallon mu, assalamu alaikum.
To ranka daɗe, ko za mu ji takaitaccen tarihinka?
To. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Hassan Sale Hassan, shine wanda mahaifina ya raɗa, sunan da mahaifina ya raɗa mini ranar 3 ga watan 2 1964, saboda mu 'yan biyu ne da ni da mace, an haife mu a Makera ne, amma an yaye ni a Kabala Costain. A nan ne makaranta ranar primary school, LA Primary School, Sabon Gari, Kaduna, tana nan bayan da nan kusa a nan wurin police barrack. Daga nan na gama 1970 zuwa 76 kenan. Daga 1976 zuwa 1981 shi ne tafi GSTS Soba, Government Secondary Technical School Soba kenan. Na gama 1981. Da na zo, to kasan a lokacin in ka gama technical school, result ɗin ku bai fitowa a wannan shekaran in dai technical school ne. So kafin result ɗina ya fito 82 ending, na yi aiki da wani kamfani ana kiran shi Taese West Africa Limited na su Musa Bello, baban ministan Abuja yanzu, wanda ya kai ni ma na zo na Abuja. Ina daga can result ɗina ya fito ne applying ABU, na je na fara karanta diploma in general agriculture daga 1983 zuwa 85. Sannan na koma na je da na fito sai na fara aiki da KADP, suka tura ni in service. Na aiki da su, na je in service 1990 92, na gama HND na, na tafi NYSC a Ogun State. Na gama, na zo na fara aiki da su. To akwai wanda na zo na tsaye da shi takarar kansila, ya yi, mutane ba su ji daɗin shi ba, ya tafi. Na kawo wani kuma, shi ma ba ji daɗin shi ba, ya tafi. Na zo na kawo wani, aka ce ba za a zaɓe shi ba dai daga gurina ne, sai dai in ni ne. Shikenan na zo na shigo, aka zaɓe ni a jam'iyyar PDP. Amma ɗan tsakanin nan na je na yi postgraduate diploma a marketing a nan CAPS 1998 kenan. Sannan na je na karanta kuma international relations and diplomacy. To a nan na tsaya a karatu. Ni yanzu ma ba na ma sha'awar shi ma, illa in ga cewa mun yi gwagwarmaya, mutane in Allah din su samu yancin kansu.
Haka yake.
Kuma ni ban taɓa amfani da certificate na je na nema aiki ba, ba wancan da na yi na diploma ba.
To amma cikin bayananka sai na ji kaman kana nuna cewa ka tsayar da wani, ka tsayar da wani.
Kwarai kuwa.
Ya aka yi haka? Ka zama babba a siyasa ne lokacin?
Eh, ikon Allah ne, haka da haka na fara. Dama ni tun daga primary school ana irin bani mukami ɗin nan. A secondary school ma tun ina JS1, aji form 1 kenan a lokacin nan. Ba zan manta ba, akwai wani form master ɗinmu, Idris Dan Fulani. An zo, kasan da ana ba da journey money, mu da muke Kaduna ana ba mu 2 naira 40 kobo. Akwai wani dan area ɗin Katsina ana ba shi 6 naira 80 kobo. Sunan shi Hassan Sule, sunana Hassan Sale. So da aka tashi kawo voucher gaba ɗaya, sai sunayen suka fito da Hassan Sale. Saboda haka ana cewa Hassan Sale, na ce sa na karɓi 2 naira 40 kobo, sai aka bani 6 naira 80 kobo. Sai na ce, ranka dai, wannan ba nawa ba ne. Sai ce mun, to tsaya nan. Sai na tsaya. Ana nan, ana nan, a ƙara cewa Hassan Sale. Sai wani zo zai karɓa 2 naira 40 kobo, sai aka ce to wannan shine nawa. Sai muka canja. So muna dawa sai aka bani assistant monitor. Lokacin za ga garkame ma mutum, amma yana form 1 shi ma, manya manya ne, mu mun ji a daidai ne 13 years. Ina form 5 ma an bani house captain. Ban taba tunanin ma za a bani ba. An kira assembly da yamma, ana gobe za a fara mock, yan form 5 fara mock. Aka kira emergency assembly, aka ce za a ba da shadow prefect. Ana kira suna, na ji an ce Hassan Sale. Ni ban san ni ba ne, don ban yi da ni ba ne, don akwai masu yara su je su shara, su wanke nan, su yi waye, muna kiran wannan shaida don a baka Matsayi.
matsayi.
To ni ba ruwana da irin wannan, kawai harka na nake yi.
Shikenan, a sai na ji an hankaɗa na ce, "Kai mana, kai ne." Shine sai na fita, sai na je na tsaya a bayan su haka. Da gama kira, malamai suka tafi, sai na dira na shiga aji, sai na dira ta window. Ina dirawa ta window, sai muka yi kaci, sai suka ce, "Ah, kai haka za ka yi shugabancin?" Ba haka ba ne. To tun da na gudu ban shigo ɗaki ba sai wuraren ƙarfe 10 dare. Ina shigowa aka ce na shigo, sai makaranta ta ɗauki ihu ga na zo. Saboda ni duk inda nake akwai abin da Turawa suke cewa sociometric star, wato duk inda ka je kai bayyananne ne. To ni haka nake, duk inda naje a bayyana nake. Kuma na zo na tafi, da na tafi diploma ma OND dina, akwai wani mukami na shugaban ɗaliban makaranta gaba ɗaya, yan HND ne suke riƙe shi, su ne ake ba wannan. Amma ni a ajinmu muna diploma 1 na tsaye da mace, the first time in history a wannan makarantar DAC, Division of Agricultural Colleges, Ahmadu Bello University, Samaru, ta shi. Ni kuma na zo na zama speaker. Muka gama kuma muka zo na fara aiki, da na koma HND kuma ba wani mukami da kai ka nema a wannan DAC ɗin nan ka ci in ba tare da na samu ka hannu ba.
Ka samu karɓuwa.
Eh, kaga Allah ya taimaka, tun da na tashi shugabanci na ne. Amma ban san shugabanci na da wuya ba sai da na zama kansila.
To, ƙarƙashin inuwar PDP.
PDP. 1999 kenan. Saboda ni tun daga ran da na fito kansila ma a cikin wahala na fito.
Kuma?
Saboda jam'iyyar ba su so na komi aka, kuma ni na kawo ta, amma ba a so na har a primary election. Amma ikon Allah, Allah da ta nuna musu cewa ni ne zan ci, ni ne zan ci, ni ne zan ci, ba sa yadda. Don akwai lokacin da aka yi gangami, aka yi taro, aka ce to ana son kowane ɗan takara ya zo ya jawabi gaban jama'a, amma ba za a ce wane ya fara ko wane ya fara ko wane ya fara ba, mu uku ne. Sai aka ce bari a rubuta ɗaya, na biyu, na uku, kowane na ɗaya sai a dukunkuna saka, na biyu a dukunkuna saka, na uku a dukunkuna saka, sai a ce kowa ya zo ɗauka. Da na zo na ɗauka, da na buɗe sai na ga na ɗaya. Sai na ce, "To kun gani, ina gaya muku zaɓen nan fa ni ne fa zan ci shi ba. Gashi Allah fa ya nuna fa ni ne na ɗaya, da na zo na ɗayan nan ma fa ko an yi primary election fa aka zo na ɗaya." Sai a dinga biya ta kwaba na, ana cewa an daina cewa ka an daina ka. Ni kuma ina ma gaya ma mutane a gari cewa ni fa ina jiran rantsuwa ne fa, saboda Allah ya nuna mun kuma na yarda. To saboda haka muna da shugabannin jam'iyya guda 18. A cikin guda 18 nan, guda ɗaya ne kawai ke tare da ni. Kuma akasari ɗaya bayan ɗayansu dukkansu sun bi ni, sun ce mun tun da ni ba ni san shugabanci, to wannan ce in ba shi ciyaman, wannan ce ka naɗa ni sakatare, wannan ce ka naɗa ni mukami kaza, an ka naɗa ni tun da kai takara za ka, ina tare da kai. Ranan da na naɗa su, a ranan nan suka gaba ɗayan suka yi mutu suka ce ba sa yi na. Ni kuma na rinka bin su gidajen su ɗaya bayan ɗaya, ina ga musu, ina ce musu, "To an ce kun yi mitin kun ce ba kwa na, to ni da na fito, ni ko ba zan sauka ba sai da ku kada ni, don ba za a ce tsoro ne sa na sauka ba." Ikon Allah, da aka zo aka jefa wani takarda, aka zo aka tafi primaries, kati aka kawo guda 600. Katin nan guda 600, sai suka raba ma kansu guda 20 20 20 20.
Baka sani ba?
Ban sani ba. Mu ne aka bani 100, wancan 100, wani wanda yake tare da ni shi ma sai aka bashi 5, wani ne da yake tare da ni shi kaɗai aka ba 20. So sun rarrage a junansu. Kuma wanda yake takarar ciyaman a ranan sai kawai zo sai guda 60 a ciki a hannun wanda aka ba su ɗin. Saboda yana so ya kada ni, saboda ya ce in saukan ban ma wani, na ce ni ba zan sauka ba. Ya sai da na gama bin gari gaba ɗaya, na nemi mutane, mutane kuma su ne suka ce in fito, sannan ku ce in bari. To a lokacin nan Allah da tuba, ko da a PRP na tsaya ma zan ci zaɓen ma, kowace jam'iyya ne, saboda mutanen gari sun riga sun ce ni suke so.
Saboda lokacin PRP ba ta da ƙarfin da sauran jam'iyyun suke.
To ya zan kawo jam'iyya? Ni fa na kawo PDP a lokacin, ni na fara kiran taron ta, kuma na takara a cikin ta, zana kore na sai da wani. To a taƙaice dai zan yanyanke maka abubuwa da yawa don an wahalar da ni. Don lokacin ni na ba da inda ake yi taro, amma ba za ta buga ma a taro ba. Amma yaron da suke so ya zama kansila, sai na je yawo gidan da daddare kawai sai ga ana mitin da shi. Sai ce, "Yau dama kai muke jira." Sai shiga ce, "Ka je su ta suka tare, ka je ka zazzagi wance, an ce wani dogo ne ya zage ta, to waye dogon ba kai ba?" In yi hushi, wani abu tafiya ana kira shi Ziko, ya bani hankuri. Wata rana shi ma husa tashi, in bashi hankuri. Haka dai muka rinka yi da su, muka ringa lallaba su, muka ringa lallaba su, muka ci zaɓe.
Ka fito a kansila.
Na fito aka tsaye da ni, don ni an zo ma ana jan layi an to ciyaman din da duk, to ban da dan takarar ciyaman ko ɗaya, guda uku duka ba wanda yake so na. Duka yan ka san kana takarar kansila, to kowace mazaɓa akwai ciyaman ɗin da ke tare da wani ɗan takarar kansilan. To ni guda uku duka ba wanda yake tare da ni, duk sun juya mun baya. Hasafi ma akwai wani wanda ana gobe primary election ma, sai ce aka na je wurin shi, sai ce wai shi ba ruwan shi ba, In je in nemi jama'a, tunda ya ce mun sauka, na ki sauka, shi ba da zai da ni. Shi kenan. Sai ya wannan ya sunan shi ne, yanzu shi ne ma shugaban hukumar zaɓe na Sokoto. Sai ce, "Namadi, za ka ce aka ga yaro da ke son ka, ko baka taimake shi, mutanen shi za su zaɓe ka, kuma sai ka je ka ringa bin wani wanda ba za su zaɓe ka ba." Ya ce shi ba ruwan shi, to ba shi gudunmuwa. Sai ya ɗauko 2,000 ba ni. 2,000 was money then. Na zo wurin late Umar Gana, "Ranka dai, gobe na da primary election, ban da kuɗi fa." Ya ɗauko 2,000 ya bani. Na je wurin Talba Salaman Gubuci, Suleiman Sambo, "Ranka dai, gobe na da primary election fa, ka bani gudunmuwa." Ɗauko 2,000 ya bani. Ba na da 6,000 ba, 2,000 suka bani kamar sun haɗa baki. Muka je filin primaries, ɗaya ɗan takarar shi nake so a ranar mu zaɓa, amma na je kusa da shi sai ya rinka gudu saboda an ce mishi ba zan ci ba. So ya ki tsaya mai magana da shi. To shi kenan, muka je, muna zuwa na ce a daga poster ɗin wancan, don wancan da ya ce in sauka ɗin, da ya fara bani 2,000, shi ke buga mun poster, shi ke buga mun handbill, shi ya bani 31,000 na kuɗin form ɗina 6,000, na shi 25,000 na je na siyo form ɗin a state secretariat. Shi ya bani kuɗi na je neman tax clearance ne da shi, amma an ce mishi ba zan ci zaɓe ba, saboda haka ya bayar da ni ya koma can. So 'yan takara guda uku gaba ɗaya sun koma mutum ɗaya suke yi. Ni kuma ba mai yi na. Ɗaya ta uku mace ce, ina bacci da sassafe ta zo ɗaki ta yi mun sallama ta shigo. Lokacin ma ban yi auren faru ba, ban da mata. Ta shigo ta ce, "Kai, ka san ba za mu ci zaɓe ba ko?" Na cewa ni ne, ni zan ci zaɓe abuna. Ta yaya za ka ci zaɓe? Na ce ni dai zan ci. Sai ta ce to ita ta janye ta ban mu. Mayar mata da kuɗin fom ɗinta 6,000, na ko ɗauki 6,000 ta ita ma na bata.
Wannan shidan da kake
A ba wannan ba ne, wannan na gold primaries ne, wannan na mai da mu baya ne. Wannan 6,000 nan na bata, sai ta ce to ta haɗe da ni. Kaga ni na sai gaibu kenan, tunda kowa ga wanda yake yi can. Ikon Allah ko muka je primary election ɗin nan, sai na ce a daga wancan wanda ya bani, yake bani kuɗi nake dan shiga jama'a, wanda ya buga mun handbill da sauransu. Na ce a daga mai, aka daga mai, ya kuci. Sai aka zo ni kansila, na hau kan tebur, na miƙe hannu, na miƙe hannu gaba ɗaya, sai aka dawo layi na kawai. Saboda haka an fara ƙirga, ba a kai rabi ba na sauka na tafi na gida. Sai da gama ƙirga aka ce na ci, aka zo aka ɗauka a gida, aka ɗora na a mota, muka rinka yawo. To daga kansila dai kam, in Allah ya yarda, ba na buƙatan wani mukami a rayuwa na, sai dai in ana yi a lahira.
Ka sauke.
Eh, saboda ran da na sauka ko naman wuya ba ni da shi. Sai daga baya ne kuma Allah ya rinka fifita mu al'amura na, na fara yin kiba.
A hirarmu da kai ka ce ka sauka ko 5,000 naka?
Ko 5,000 ban da ita a ran da muka sauka daga kansila, wallahi.
To amma abin mamaki, ka zama kaman kakakin jam'iyyar PDP a lokacin.
Na yi.
To kuma gashi kana maganan kaman ba sa son ka.
To ita kakakin jam'iyyar PDP da na yi, ran da aka ce an sa suna nan je zama PRO na local government na PDP, babu salary, babu gratuity, babu fansho. Akwai waɗansu ba zan kira su ba, amma Allah ya sa su da kallo. Wallahi suka buga mota suka tafi Abuja, ofishin nan mutum mataimakin shugaban kasa. Suka ce, "Ranka daɗe, eh, Hassan ɗin nan fa da kuke so fa a ba PRO ɗin nan fa, ranka daɗe, ganye yake sha." Namiji ce.
Ganyen taba.
Ganyen wiwi.
To.
Namiji ya ce ganye yake sha. Sai akwai Alhaji Usaini Baba mai AP, yana wurin, za tare da shi lokacin a ranar a ofis shi na vice president ba. Sai ce, "Billahi la ilaha illa huwa, ranka yaran nan bai shan ganye, sharri suke mushi, saboda in bai bi su ba suna shan wahala a siyasa." Sai Namadi Sambo sai ya ce, "A'a, Alhaji Usaini in zai sha, zai sha a gaban ka ne? Amma dole ne kuma in na fito takara mutum ya bi ni? Ku je ku cire shi." Aka je aka cire ni. Wanda aka ce an ba na buga mashi waya ma na taya shi munna. Na ci gaba da harkata, saboda ni ba na barin komai ya dame ni, shi sa ni ko hawan jini ban da shi.
A to cire kan ya sa ka fita daga jam'iyyar?
Ban fita ba, na ci gaba da harkokina. Shikenan, ranar da za a kaddamar kuma sai aka dinga buga mun waya, na ga miss calls ba iyaka. Sai aka ce wani zo, ni ne, ni ne. Na ce, sai da zo na karɓa, sai na ce sun ki, Allah ya yi. To tun daga ranar nan shugaban PRO ma na jiha in aka kira shi taro ba zai je ba, ni zai ce in je wakilce shi, ko gidan rediyo ko gidan talabijin ko wani taro, ni ne nake wakiltar PDP a ko'ina.
A lokacin PDP sun yi ƙaurin suna, ya zamanto ba a ma son a ji su, mutane sun gundura da su sama saboda shekara 16 da aka yi suna kan mulki. A lokacin kai ne ke kare su, har ya zamanto cewa ka ɗan yi baƙin jini ma saboda yadda kake tsayawa tsayin da ka kare jam'iyyar ta PDP a wancan lokaci. Amma ka manta abubuwan da aka yi maka ne kake iya fitowa Kafofin watsa labarai ka tsaya ka ba PDP kariya na ƙarshe a wannan lokaci, duk daga ƙalubalen da kake fuskanta a cikin gida?
To, bari in fara baka wani ansa tukuna. Wanda ya fi more ma gwamnatin PDP a Najeriya gaba ɗaya shine Obasanjo. Don shine ya shekara 8 yana shugabancin ƙasa.
Wanda 16n da suka yi.
Eh, ai sauran ba wanda kuma ƙarin takwas. Ai yanzu ai da aka fara demokradiyya daga 1999 zuwa yau, ai Buhari ne kawai za mu ce shi ma ya yi takwas kamar yadda Obasanjo ya yi. So wanda ya more mutane biyu shine Atiku. Ya fita ya koma AC, ya fita ya koma APC, ya fita ya koma PDP, ya fita ya ta fita kawai. So ni cin diddige da munafinci da tokare-tokare shine fitar da ni daga PDP. Kamar yadda kake tambaya na nan, akwai wani Kaita Ali Batti, yanzu yana BBC. Haka muka zuwa da shi a talabijin. Ya ce nake gaya mishi, na ce ni ga abin da ya faru. Na ce duk wannan biliyoyin da ake cewa PDP ta sata, ni wallahi ban sani ba, kuma wallahi ban sani ba.
Kana ciki kuma?
Wallahi ina ciki. Kuma a wannan lokaci na ce idan a cikin shekara 16 da gwamnatin PDP ta yi, idan akwai wanda ya taɓa bani, ni kaga kai ka ce ai na ya fice wurin kare su da komi, to idan akwai wanda ya taɓa bani kwangilan miliyan 3, miliyan 3, in ya rufa min, kada Allah ya rufa min ran lahira. Ni ba za ana wannan abun ba yi.
Ba
Ni kawai abin da na sani shine mu nemi jama'a, a taimaki jama'a. Wallahi in akwai wanda ya taɓa bani kwangilan miliyan 3, in ya rufa min kuma suna kallo, kada Allah ya rufa min ran lahira.
Ba a yi haka ba.
Wallahi ba a yi ba.
To baka ganin kila ƙarya ake musu da?
To sai aka ringa biyu na ƙarya, ƙarya, ok, aka rinka kama ana ɗaukar kulle ko eh wannan ya dawo da kaza, wannan ya ga har ma gashi ma ana da bidiyo ma da Atiku ke admitting sun karɓi $16 billion sun kashe ta iska, ba samu nasarar kawo wutar lantarki ba. We have all the videos, a ina da shi. So an yi, but the issue is that ni ban ji daɗin abin da ya faru ba, don akwai ranar da ake taro a state party, ni ba taɓa gaita na taro na stakeholders na state ba. Ran da aka gayyace ni na je. Kafin in je na yi wani program a FRCN, kuma na yabi jam'iyyar, na yabi 'yan jam'iyyar. So da na je wannan taro, sai aka ce mini, sai admin secretary na state na PDP yana nan, Allah sai shi yana kallo, sai kira ni gefe, sai ce mini, "Jirgi?" Na ce, "Eh." "An ce mini in ka zo taron nan kan bari ka shiga." Ba gwamnati ba, kan in bari ka shiga, saboda an ce wai ka yi program ka zazzagi Makarfi. Na ce, "Ni?" Ya ce mu eh. Ni? Ya ce mu eh. Ce ya samu directive from above, ce saboda haka don Allah yana bani shawara in silale in tafi, kada wani abu ya faru a nan wurin. Ce to duk da ko silale da babu na. Daga nan ba tsaya ko ina ba, sai na wuce FRCN. Sai na Eh, sai aka je aka yi burning ɗin wannan hiran da na yi.
Gidan rediyo.
Sai na rinka tuttura ma wanda suka je taro. Sai kawai aka dinga buga mun waya ana cewa, "Ah, to ai wannan ba ka zagi gwamnati bane, ba ka zagi PDP bane, ai wannan ai kana yaban mu ne, ya za a ce ka zagi?" Na ce ba zan dawo ba dai.
Eh, ka yi gaba kenan.
To irin wannan abun na gan shi an ta bi na, ana ta min irin wannan dukan. Kuma a lokacin, tun da ni bana aikin komi, ni zan iya ce maka ni am a professional politician because I do no any other thing apart from politicking. Ko ta rugu bani siyarwa. Saboda haka ni na aminta da cewa Idan na fita harkar siyasa na aka kashe na can, kawai ni na da aljanna zan shiga, because na fita neman hanya abinci na ne, na je na kara hanya abinci na ne, don ni ko ta rugu ban siyarwa.
Dan siyasa ne. Siyasar ka sani.
Kawai. Kuma wallahi na tashi kawai na ga kai na ciki ne.
To ya kai ka tsunduma cikin jam'iyyar da ke ci yanzu?
Yawwa, ai wannan tambayar da kai mun yayi kyau, Shek. Wannan jam'iyyar ta APC, da a ce ita ne Allah ya kawo mana ita a 1999, wallahi da yanzu Najeriya ta yi saiti.
Kake gani?
Wallahi ana yarda da amincin su, na amince da su, na yarda da tsarin su, saboda abubuwa ne wanda muka bari muka shagalta a kai shekara da shekaru ba mu yi ba, sai yanzu. Sun saita mu. Kaga na farko, da tun da lokacin da mun taso a yanayin muna son a yi noma, tun tuna ana yin noman da gaske kamar yadda wannan suke asasawa, saboda mun ce muka wa'annan da gaske ne suna asasawa. Da coronavirus ta zo, da kiran da Buhari ya rinka mana mu yi noma, mu yi noma, da ba mu yi noman nan ba, da mun ci da nan muna cin jikin junanmu kamar gaiwa.
Da yunwa.
Da yunwa, saboda an wayi gari duk duniya an rufe borders, duk waɗansu masana'antu da suke sarrafa kayan masarufi da duk an rufe, kai sallah ma hana, kai aikin hajji ma hana.
Shi ma da ke ibada.
Shi ma da yake ibada. To da ba mu yi wannan noma ba, don abin da muka noma shi muke ci. Ai na garin ana cewa ana yunwa, ba ma yunwa a Najeriya. Kai dai baka da kuɗi, talauci kenan. Ai yunwa shine ka ɗauki kuɗin ka je neman abinci baka samu ba.
Ba wai abincin na nan ba.
Yawa, ka samu baka da kuɗin da zaka saya kawai zaka ce, amma kana da kuɗi kana neman da zaka saya baka samu, to shine yunwan.
Yan adawa suna bayanin cewa babu ma abincin.
Akwai a babu abinci.
To sun ce an yi dala-dala ta ƙarya a Kaduna, kuma an yi ta ta shinkafa a Abuja, wanda yake dalan a ajiye ba a san yadda aka yi da su ba. Talak ba su ji hannun talakawa.
Na gode. Ka gani, ka ce dan adawa ai. Shi dan adawa ai ko ruwa ka watsa mai zai ce ka watsa mashi kura ne.
To.
Ka gani Najeriya? Ya shek, Najeriya sai Allah. Najeriya tana neman mutane ne tsaurara wanda za su takura ma rayuwarmu, mu ji kaman za mu fashe dan bakin ciki da haushi kafin mu gyaru.
Kuma? Kana nufin ka ce yadda ake a Kaduna haka ya dace?
Har shi ne daidai da mu. In ba haka ba, tun da Makarfi gadan nan mai doron zabo na lokacin da ya yi ta na Kawo, Jihar Kano gaba ɗaya kaf babu wata gadan sama ba ta.
Kawo.
Amma an wayi gari Kano sun zo sun shiga gabanmu.
Sun yi gadoji.
Yi sosai kuwa. An wayi gari su Gombe, su Bauchi, sai a dinga maganganu cewa wannan su Filatu su duk sun yi gaba, amma Kaduna tana nan, kuma daga jikinta aka yanke su, daga cikin da aka yanke su, sun shiga gaban mu. Haka ake yi.
Me ya ja haka?
Saboda gwamnonin ko Makarfi ma shugaban PDP ai ya faɗi, ya ce wannan abin da suke mu ya kamata mu yi, amma mu ba su da will power, wato su suna sa siyasa a cikin al'amarinsu ne. Dole ko wani lokaci sai ana amfani da abin da ke cewa carrot and stick. Wani lokaci sai an buga sannan mutum zai natsu a samu nasarar da ake buƙata. Yau mutum ko hasidin za a sadin ya san ya shigo Kaduna, ya san Kaduna ci gaba.
Amma tambayan da muka baro ta a baya, Hajji Hassan Jirgi, wannan dala-dalan masara da aka kawo, ya aka yi da ita?
Yawwa, alhamdulillah. Barin baka tarihin abin da ya kawo dalan.
To.
Lokacin da Buhari ya shigo yana cewa a yi noma, a yi noma, a yi noma. An samu ƙungiyoyi daban-daban na manoma. Akwai ƙungiyan Rifan wanda suna kula da ɓangaren noman shinkafa ne. Duk wanda yake sanya noman shinkafa zai je rijista da su. Banda Rifan akwai ƙungiyoyi da yawa su ma na noman shinkafa. Akwai na noman masara, akwai na noman dawa, akwai na noman gero, akwai na kiwon kifi, akwai na kiwon kaji. Kowanne za ku je ku haɗa ƙungiyanku, za ku je ku yi rijista, kuma za a ba ku kayan wannan noma. Kamar a Rifan a lokacin ana neman ma wasu za su noma shinkafan. In ka zo za a baka, a lokacin za a baka kayan 10 hectares, kayan hekta 10. Wato kaga zai zama eka 25 kenan kai kare wada baka.
Wa zai bayar?
Gwamnati, ƙarƙashin ƙungiyar Rifan.
Wace gwamnatin? APC?
Wannan da APC, ƙarƙashin gwamnatin, ƙarƙashin ƙungiyar ku na Rifan. Abin da aka nufi da kayan noman shinkafa hekta 10 shine za a baka taki buhu 40, za a baka famfon ban ruwa, saboda ko da shinkafan ka ta wuce damuna za ka ci gaba da bata ban ruwa. Za a baka famfon ban ruwa guda 10, za a baka famfon feshi haki da kwalima da maganin kwari guda 10, za a baka iri 30 kg guda 10, that's about 300 kilograms. Za a baka maganin haki, za a baka maganin feshi, za kuma a baka tallafi na kuɗi, za ka je ka noma. Wallahi Malam Kasim, kashi 80% na wanda ake bawa wannan kayan a lokacin a take wurin suke sayarwa, suna son kuɗin suna tafiya.
Ba su buƙata.
Ba kawai da su tafi abin su, sun ɗauka irin baya ne.
A jam'iyyoyin baya da suka.
To idan aka baka da 10 hectares ɗin nan, to da kayan girbi abin da ake buƙata kawo shine buhu na san shira na shinkafa 10, 1 per hectare. In ko aka baka na 1 hectare, an baka taki buhu 4, an baka famfon ban ruwa guda ɗaya ne, an baka famfon feshi na magani ko kwari guda ɗaya ne, an baka iri 30 kg, an baka maganin feshe na haki, an baka na kwari. To abin da ake expecting ka girbi za ka kawo shanshera buhu ɗaya ne. Kaga inda ake expecting za ka samu buhu 60, za ka kawo ɗaya ne. Inda ake expecting 10 za ka samu buhu 600, za ka kawo 10 ne.
Haka za ka rinka biya hankali har kuma za a ƙara baka wani.
Wannan da aka kawo din shine aka tara?
Shi ne wannan.
Dalan da aka yi.
Eh, manoma suna da kayansu a gida. To wannan da aka rinka tara din shi ne wannan.
To ya aka yi da shi?
An sayar mutane a gari. Ni ka ga nan wurin, ni ne extension officer na Rifan na Kaduna State, malamin gonarsu na jihar Kaduna.
To, dole.
Allah sa mai gidana yana ji na zaka.
To ai wani ya ce kila ba ƙasa ne da ƙasa ko yayi.
A ba ƙasa bane. Masara ne masara ne da shinkafa.
Jama'a masu kallon mu, kada ku yi nisa da akwatin talabijin ku, za mu je mu dan huta, mu dawo mu dora daga inda muka tsaya.
Ƙausen TV, madubin zamani, tasha ce ta zamani mai tafiya da zamani domin 'yan zamani. Ga kayan aiki na zamani, shirye-shiryenmu cikin salo na zamani. Shi sa muke kiranta madubin zamani. Tare da ni Umar M Sharif, mu kasance da Ƙausen TV a koda yaushe domin tafiya a zamanance a kowane fanni na rayuwa.
Sunana Salisu Umar Salinga daga UN Rescue Service. A madadin Global President ɗinmu Steve Midala, muna kira da al'umman Najeriya da mu zauna lafiya. Kada mu bari wani bambanci na addini ko na kabila ko wani abu ya tada mana da hankali har mu samu rikici a Najeriya, musamman ma a yanzu da ainihin ake ƙoƙarin shirin gabatar da zaɓuɓɓuka. Kar mu bari wani ko wasu ƙungiya ko addini ko ƙabila ya kawo rarrabuwan kan al'umma. Najeriya ƙasa ɗaya ce, al'umma kuma guda ɗaya. Idan ka bari aka yaudare ka, idan kuka bari aka yaudare ku har kuka tada husuma, aka samu rashin zaman lafiya a Najeriya, to ina tabbatar muku ba za ka samu damar gudanar da addininka yadda kake so ba. Idan kai musulmi ne, kana gani kirikiri ba za ka iya zuwa Juma'a ranar Juma'a ba. Haka kazalika idan kai Kirista ne, ba za ka iya zuwa sujada ranar Lahadi ba. To kar mu bari wani abu ya tada mana da hankali. Komi a Najeriya da ka gani, haka Allah ya so ya gan mu, addinai mabambanta, ƙabilu daban-daban. Saboda haka mu zauna lafiya. Kuma ina ba ku shawara ku ci gaba da kallon Ƙausen TV saboda daɗaɗɗen shirye-shiryensu masu ilmantarwa, masu faɗakarwa da kuma ainihin nishaɗantarwa, domin Ƙausen TV madubin zamani ne.
Da barkamu da dawowa jama'a bayan dan hutun rabin lokaci da muka tafi. Kada ku manta muna tare ne da Malam Hassan Sale Jirgi, ɗaya daga cikin masu siyasa ko kuma 'yan dakon siyasa ɗin da zamu ce sun gajiya kuma ana kaɗe yau da su, suna sare daga nan gobe insha Allah. Malam Hassan, barka da dawowa.
Barka da yau.
Alhaji, mun yi maganar talakawa da kuma kana ganin cewa gwamnati ta yi iya abin da za ta yi don jin daɗin talakawa, musamman a jihar Kaduna. Amma talakawa a jihar Kaduna suna kukan gwamna na cewa an takura talakawa, ba su samu sakewa ba, an sa su sun ji jiki, an kori yaransu a makaranta, ga rashin tsaro, ga abubuwa ne da yawa. Amma ina son mu tattauna magana ɗaya yanzu, maganar rushe-rushen nan da ake ta yi. An gama rusa gidaje, an dawo kuma ana rushe, an rushe kasuwa wanda ke kasuwannin nan ma duk an rushe su gaba ɗaya. Nan dai cikin garin Kaduna babu ɗaya wanda aka kammala wanda za a ce gashi talakawa sun koma. Hasali ma ba na talakawan ba ne, ko da an gama ma sai dai masu hali. Kamar kai unguwanka da kake magana Kabala, har yanzu ba abin da aka yi a kasuwan Kabala, wanda kuma mun sani gashi nan an buge shi, ga gwamnatin ta kare, gashi za su sauka, ba a yi komai ba. Ya kake kallon aikin gwamna a ɓangaren rushe-rushe, musamman na kasuwanni?
To, Malam Tahir, Ashek Tahir, idan kana da gidanka, kamar ka dai san gidana.
Na san gidanka.
Yanzu saboda Allah in na samu kuɗi, me kake so in yi a gidan?
Ta kai ne mai shi.
Kana so in inganta shi. Duk wanda yake da gida, in Allah ya bashi kuɗi, so yake ga ya inganta shi, mai da shi na zamani. Haka dai ko baka bane? Ina buƙata amma gidana fenti, ina da buƙata ma in na samu kuɗi in rushe shi, in gina na zamani, in yi fenti, in waye, saboda mu shiga mu hole. Kasuwannan nan dukkan da mutane suke magana na gwamnati ne.
To, ba na kowa bane.
Ba na kowa bane, na gwamnati ne. Gwamnati kullum aka shigo, kamar yadda muka yi magana ne, hanyoyi da gadoji da ake a garin Kaduna da waɗansu jihohi suka riga suka shiga gaban Kaduna, ana neman ci gaba.
Duk wanda yake zuwa Saudiya ya san in ya tafi bana ya shekara 2 bai je ba, ƙarshen ta ya ƙara bata, saboda kullum ci gaba ake yi. In ka fita Turai duk haka ne, ci gaba ake yi. Kano ma, kamar da ne maganan gado mai doron zabo na kawo da Makarfi yayi, suka zo suka shiga gaban mu, duk kullum ci gaba ake yi. In kana da gidanka na kanka, kana so ka ga ka samu hutu ne a cikin shi da natsuwa. Kamar ni yanzu gidana haga ai ina buƙatar fenti, kowa ya sani ga yanda yanayin gidana yake, har zuwa ake ana ganin a ce a nan na gidan Hassan, ai mutane su wuce suna dariya, saboda dan ban samu kuɗi bane shi sa ban yi ba, amma ina samun kuɗi zan mai da shi na zamani. Saboda haka kasuwannin nan na gwamnati ne, gwamnati kuma ta mai da shi na zamani, saboda in ka shigo garin Kaduna ka san cewa eh, Kaduna ka shigo, headquarter jihohin 19 da aka ware su gaba ɗaya. Yanzu ba kwanan nan ne Mai Mala Buni ya je buɗe sabuwar kasuwa a Gashuwa ba? Baka ganta ba na red bricks? Haka ake son Kaduna ma ta zama. Yobe kenan fa da ba a daɗe da yin ta ba fa suke irin wannan kasuwannin na zamani. To duk wannan kasuwannin da kai maganan kasuwar Kabala, eh, kasuwar Kabala, amma dai an kai linta kuma yan kwangila ne suke yi. Saboda haka Uba Sani, kamar yadda malam ya ce, wanda zai zo a bayan shi ya zo zai ci gaba da ayyukansa. To ina tabbatar maka da cewa duk wannan abubuwan, tunda mu ne, in Allah ya yarda, in dai talaka na san kanshi, in dai talaka yana kishin kanshi, in dai talaka yana so ya waye gari ya ga an samu ci gaba a ƙasar nan, to ya ƙara zaɓen APC.
To a yan adawa suna cewa kasuwannin da aka rushe da wanda za su zo su zauna ba don talakawa aka yi.
A'a, duk ka tambaye su, lokaci ana rusawa za a ce duka yan kasuwar wanda yake so zo ya applying, kuma duk suna zuwa suna applying, kuma duk suna ba da part ɗin da ake faɗawa. Ko bari ka ji abu mafi sauƙi ma, ana haɗa ka ne da mortgage bank. Mortgage bank ɗin nan za ku, depending on how you negotiate, amma ana negotiating za ka biya su within 7 to 15 years. Ai da sauƙi, ai maka sauƙi, za ka biya cikin shekara 7 zuwa shekara 15, kuma ka mallakin naka ne, ba wai haya kake ba kamar yadda kake a baya cewa ai na gwamnati ba ne. A'a, this is yours, your own personal property. You can sell it at any time. Kana iya sayar ma da duk wanda kake so a duk lokacin da kake buƙata. Saboda haka su yan kasuwan da suka san wannan abun an masu, wallahi shek, suna jin daɗi, saboda sun san an kawo ci gaba ne. Yanzu wanda suke kasuwan bacci za su ce ba su ga ci gaba kasuwan bacci ba. Yanzu wanda suke kamar kasuwar Sabon Garin Zaria da aka gaba part 1 aka tare a ciki, za su ce ba su jin daɗi. Za ka iya shiga da mota, gashi komai ya zama na zamani. Ba za mu shakku ko sarkin Makare ya zo Kaduna ba mu kai shi cikin kasuwannin mu je gani ba, saboda ba irin wancan ba ne da suka zama kana tafiya cikin tabo. An samu ci gaba. Wanda kaji suke wannan magana da kace NPDP ne da suka samu dama shekara 16 ba su yi ba, wannan sun samu dama cikin shekara 6 su sun yi, to dole ne su zo su yi adawa.
To Malam Hassan, mun ji kasuwanni na gwamnati ne, gidajen mutane da aka rurrushe kuma fa?
To akwai wani wanda kaji an rushe mashi ya je kotu? Shi sa kullum za ka yi ka bi ka'ida. Ku malamai ku kuke gaya mana mu yi biyayya ga hukuma, mu yi biyayya ga shugabanninmu, mu yi biyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallama, mu yi biyayya ga littattafai. Duk ku kuke gaya mana mu wannan abu. Saboda haka Najeriya mun tashi ne a ƙasa sakakka, kamar yadda na gaya maka, nace muna buƙatar wanda zai takura mu ne mu ji kamar za mu fashe dan takura sai mu natsu. Don wallahi idan muka kai irin wannan ne, duk duniya ba ƙasa take da arziki irin na Najeriya, amma kuma ɗan Najeriya fi kowa wayo wayo. Amma yawancin masu wayo wayo ɗin nan na kawai kukan jin daɗi ne, ba wai rashin ba ne. Ina so ka sani, Sheikh Tahir, kaga wa'annan da muke magana, wannan gwamnati da muke cewa an rusa ma wannan gida, an rusa ma wannan wuri kaza, ya wani fa muke cewa in ka je Nijar za ka je ka samu kawai an sa igiya an tara hanya, babu ma kowa a wurin, amma an ka ji dole ka tsaya. Saboda menene? Saboda doka ne, sun saba da bin doka, mu ko ba mu saba ba. Ya kamata in za ka yi gini fuloti, ka tabbatar da fulotin nan na gaske ne, daga gwamnati yake, ba wani matsala da aka samu daga baya. Sannan kuma bayan hakan nan za ka je ka yi applying zuwa KASUPDA, kana neman building permit. Sannan za ka zo ka yi applying zuwa wurin KADGIS, kana neman C of O. Duk wannan abubuwa mu 'yan Najeriya, mu 'yan jihar Kaduna, mun san wajibi ne sai mun mallaki irin wannan abubuwa. Akwai wanda ka gan shi ya je an rushe mai gida, ya je kotu ya ce an rushe mai don ya yi akan ka'ida? Akwai shi?
A to dama abin da ake cewa shine gwamnatin APC din ba abin da ta yi.
Au, o babu da ta yi.
To kai za ka iya tuna wasu abubuwa da ta yi?
A ina kake magana wai?
A nan Kaduna.
A jihar Kaduna? To bari ka ji. Kafin zuwan PDP a 1999, duk masakun Kaduna South ba su aiki? Duk suna aiki. Ai gwamnati, eh?
PDP suka kashe?
Wallahi gwamnatin PDP suka mutu duka.
APC sun dawo da su.
To gurin kai ka, ai mu da muka shigo, ai mu mun kawo investors ne.
Kuwa ne?
APC. Ai.
An kawo investors ne. Shi sa mutane su ce wai ai Malam Nasiru El-Rufai duk ayyukan shi ai a Kaduna North ne, ai Kaduna South ne. To ƙarya ne. Babban aikin da Malam Nasiru El-Rufai ya ma Kaduna State, wallahi Kagarko ce ta zo na ɗaya.
Local government.
Wallahi, saboda ita ne ya kawo mata masana'anta worth 600 million US dollars na tama da karafa.
Yanzu haka?
Warai kuwa, ka ku ga ai an samu ci gaba. Na biyu kuma ita ne Kubau Local Government, ita ne wanda aka musu wannan kamfanin na Denmark nan, kamfanin madara wanda aka yi da Fulani settlement, ga kamar riga ne ranar za ku zauna nan, za ku ringa kawo nonon ku a saya, ba sai ba Fulatana ta cikin gari ba ta yi wani abu ba, a zo a mai da shi madara a ringa sayarwa. Na uku shine Cikun, su ne aka musu Olam ɗin nan, aka kawo musu kamfanin Peugeot na Dangote, aka kawo musu kamfanin taki na Morocco nan da aka zo ake yi. Sannan na huɗu ita ne Igabi, wanda su ma an kawo musu kamfanin yin tumatir Dangote. Kana zuwa kan gimi je kaka ga yadda ake noman tumatir da kuma kamfanin da za a rinka yi, shi ne ci gaba. Ai mu ko nan Kaduna mun ga physical structures ne kawai, mun ga gadoji, mun ga hanyoyi wanda Kaduna ba taɓa ganin irin su ba.
Duk dai dalilin shi gwamna mai.
Kwarai kuwa, saboda haka Malam Nasiru El Rufa'i ya kamata a yabe shi ne. Ni Malam Nasiru El Rufa'i, in ka tafi Abuja yanzu, lokacin da ya minista, zaka ji har yanzu ana cewa ba a minista irin shi ba. Kada jihar Kaduna idon mai rufe. Ya ce wanda zai gaje shi zai ci gaba da aikin shi. Ku bari ku zaɓi wannan gwamnati ta ƙare shekara 8, na tabbatar da cewa jihar Kaduna ta setu. To ban da aka ba, to akwai wani takarar gwamna ne ma da yake na APC cancanta? Ai babu ai.
A nan dai Kaduna.
A to waye shi? Waye shi? Ga mun waye kai cancantan Uba Sanin?
To baka ganin dalilin saboda kai dan APC ne kuma kana faɗin wannan don ka kare martaban?
A ranka dai, ai ba da shi zaka saka tambaye da kace me yasa ni ci a fi su, tunda kai dan jarida ne.
To faɗa mun haka.
Zai faɗi. Na gode, Allah ya saka maka da alheri. Kaga wanda ake ji kamar shine abokin tafiyan Uba Sani, wanda ake gani kamar shine zai buga da Uba Sani, shine kamar na PDP ko?
Ai to.
Ah, zai ke gani kullum an ringa magana tumbur tumbur, Isa Ashiru ne. To bari tabbatar maka da cewa Isa Ashiru ya yi assembly su biyu, ya yi rep su biyu. Ka kirawo shi ka ce takwas da ya a can da takwas da ya a nan, ya kawo maka bill ɗaya tak da ya taɓa yi kawai, shi kenan, ka san zai iya.
To ai ba a bashi dama ya zama gwamnan ba, ballantana a Eh, to ai maganar da
Ai ba maganar gwamna bane. Ai bature yana cewa antecedents, ko kuma ce maka positive antecedents for progressive and developmental activities. Shi Isa Ashiru ai yayi House of Assembly su biyu, ai yayi House of Reps su biyu, ai wuri ne da ake yin dokoki ko?
Ai to amma ai
To yayi doka ɗaya duk a shekara 16 da yayi.
To ai kaga wanda yake riƙe da ciyaman, da wanda yake riƙe da gwamna, da wanda yake riƙe da shugaban ƙasa.
Wannan Executive kenan.
Yawwa, su ne za su iya
Shi legislative yayi. To a legislative din ya ga za a yi, executive ne zai iya yi?
Kana ganin ba zai yi ba?
A ba zai iya ba.
To shikenan.
Ya zo mana, ga wuri ga fili ga mai doki. To Uba Sani, kar ka manta, har presidential spokesman yayi a Najeriya.
Uba Sani?
Warai kuwa, ya yi spokesman na su suka kawo demokuraɗiyya. Da wancan Tinubun da ake cewa wai ya ce zai mai da headquarter, ina nan naji ana faɗi wai zai mai da headquarter wai Lagos. Ya taya zai mayar? Tinubu ya riga ya ma Atiku haka.
Ya kenan.
Atiku, mu cire kabilanci, mu cire kabilanci, mu sa ƙasar a gaba kawai, mu zaɓi Tinubu, mu ga abin da Allah
To ai abin da ake nufi ba Tinubu ba, wanda zai bar ma Tinubu ma ana cewa bai komai ba. Da haka Tinubu in ya
To ai shi to ba ka kike maganin Buhari ba, tun na ce maka ina so in present din shi as the best president ever in Nigeria.
Eh, to ai ni ina tunanin hanyar da zaka fito din.
To bari kai ka. Kafin Buhari ya hau mulki, tsohon sarkin Kano, Allah bai ko da ya ce ba ce mai tsohon sarki, sarkin Kano wanda ya sauka, mai murabus, Sunusi Lamido Sunusi, lokacin yana gwamnan Central Bank, ya ce kuɗi wuri na gugan wuri, 20 billion US dollars sun bata asusun NNPC. Ya ce duk wanda bai dawo da, in dai ba dawo da wannan kuɗaɗen ba, ya ce to wanda zai hau mulki from 2015 zuwa sama zai san abin da ake nufi da taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa. Abin da ya faɗi kenan. Jonathan Goodluck ita sake shi. Mun mutuna, kada mu manta, 'yan Najeriya, haka aka yi. Jonathan ya kore daga nan ko ya ƙara dawa.
Saboda ya faɗi gaskiya.
Eh, Jonathan ya ta sake shi as governor of Central Bank.
To amma yanzu ai ga kuɗaɗen ana ji suna ɓata kuma na
Wanda aka gani shi, wanda bara, duk wanda ba kama ba, bara wanda ba kama sunan shi Muhammad, wannan an gani ne an kama. Da ya faɗi wannan magana, Goodluck ya kore shi.
Professor Charles Soludo, wannan gwamnan Anambra na yanzu, shi ma is a renowned economist. He was shi ma gwamnan babban bankin, ya taɓa yin gwamnan babban bankin Najeriya. Ya ce kuɗi wuri na gugan wuri, 30 trillion naira sun ɓace. Bat ya ce ba su dawo ba, duk wanda zai hau mulki from 2015 zuwa sama zai sa abin da ake ribe taɓarɓarar tattalin arzikin ƙasa. Haka ya faɗi. Kuma ina so mu sani wannan 30 trillion naira a wani lokacin, yanzu a ta surutu, ai Buhari ya ciro bashi trillion kaza, ya ce bashi. In ka ɗauko wannan kuɗin kai value ɗinsa a yanzu, sun fi yawan kuɗin da Buhari ya ci bashi. Wancan sacewa aka yi, wannan ko bashi ya ciwo aka yi aikin an gansu.
Ai amma ga ayyukan.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
To amma in
Ai kai kana da alaka da yan loko, ai baka da alaka da abokanka ba yan loko bane? Baka tashi ka je ga abin da ya loko gada 2.2 kilometers a Cross River Benue, baka ganta ba? Ba abin ta yanzu har da 74 kilometers a Johnny Road, Second Niger Bridge. Tun da aka gama yaƙin basasa 1970 suke ta neman alfarma a musu. Tun da aka yi wannan takarban suke ta nema a masu, saboda in yamma ta yi zaka cross daga Asaba ka shiga wannan ce ba zai yiwu ba. Yanzu baka ganta ba, har ta ai kyallara mutane sun gani.
Eh, to ai na ga duk maganganun da ake ta yi, ka gani manyan projects.
Ba abin da Buhari bai ma Najeriya ba.
Kwangiloli manya-manya zaka ga a kudu ake yi, amma da an zo arewa daga titi sai gada, daga titi sai gada.
Kamar wani To mu yanzu bari ka ji, ai dabara ake musu.
Haka suke fa.
Yanzu da Buhari ya shigo, lokacin da Yar'Adua yake nan, kasan lokacin aka dinga fasa pipe, ana ta kwashe mai, aka dinga sai shigo musu da amnesty program. One of those amnesty programs shine NDDC, Niger Delta Development Commission, saboda sun ce tunda ana ɗiban mai a gurinsu ba sa samun ruwan sha, ƙasarsu ba ta yin noma. Sai Yar'Adua ya ce to ga wannan a kaga a Niger Delta, ya musu headquarters a Port Harcourt. Niger Delta Development Commission ɗin nan suna yin budget kamar yadda gwamna yake yi, na gadoji, na asibitoci, na ruwan shan, na hanyoyi ne, na makarantu ne, duka suna yi. Kuma suna zuwa suna defending before the Senate Committee on Niger Delta, kuma ya musu approving su je. Su masu gwamnoni na yi, su ma suna yi, amma su cin yawa suke yi. In ka lura, ai kwanakin baya an dinga fama da Godswill Akpabio. Shi kuma Buhari da ya shigo sai ce a'a, ai North East, jihohin nan shida, Adamawa, Taraba, Borno, Yobe, Bauchi, Gombe, su ma sun samu devastation, wato sun samu barna na Boko Haram. An bata musu gadoji, an bata musu makarantu, an ruguza musu abubuwa da yawa. Sai shi ma sai kirkiro musu North East Development Commission, sai musu headquarters a Gombe, sai ma ya mata board ɗinta. Muhammad Babagana shine MD/CEO, sannan Prince Tarfa shine chairman na board. Sai ya fara ba su take off grant na 95 billion naira. Za ga suna su ma suna ta meeting, suna takama, su ma an riga an masa nasu. Wannan gwamnonin shida, ai shi sa North East ya kamata su mayar ma Buhari da biki ne, saboda ma abin da ya addabe su ma, Boko Haram din ya kwashe musu ita bata.
Ba ragargaza su.
To yanzu ba gashi ana ta suna ta dawa, suna ta reviving bane? Kuma duk hanyoyin da zai biya reviving din suna yi. North East Development Commission ɗin ka tuna fa, it has come to stay. Abu ne nan da shekaru 100, 200 za su ringa amfana da ita ba, tunda an riga an gazette, ta shiga Federal Government Gazette. Kaga wannan ya mana, ya musu lasting solution for economic progress and development. Kaga wannan kenan. Sannan akwai abin da su suke da shi, yan South South, suna kiran shi OMPADEC, Oil Mineral Development Commission. Su kuma shi ne ake ba su 13% derivation, saboda wai don su suke da ɗiban mai, a wurin sa ke ɗiban mai. Da Buhari ya zo sai ce in mai as a national asset na Najeriya ne gaba ɗaya, amma ake ba wanda ake ɗiba wurin su wannan 13% derivation. Za ka yi ƙaramar jiha kamar mu ɗauka mu ce kamar Akwa Ibom, grant ɗinta, monthly grant ɗinta ya fi yawan na Kaduna da Kano duk wata, ko Rivers ko Delta. Ce to ai lantarki ma shi ma is a national asset. Saboda haka jihohin da suke tatso wannan man, ake tatso wannan wutar lantarki daga tafkunan su, su ma ya kamata su shiga.
To muna arewa me aka yi mana?
Shi da aka kirkiro HYPPADEC, Hydropower Electrification Development Commission. Niger tana benefiting by virtue of Kainji and Shiroro. Kebbi tana benefiting by virtue of tafkin Yawuri. Kwara tana benefiting by virtue of Jebba.
Mambila tana benefiting by virtue of wannan electrification dam da ake so a expanding din shi, da mutane ke cewa ai an cinye kuɗi, ai an cinye mana kuɗi, an ƙi gama mana Mambila, an ƙi Mambila. Ai project din ba wai kuɗin na gwamnatin Najeriya ba ne, kuɗin China ne za su kawo daga Exim Bank, su zo su gina, su rinka service din mu. In suka yi recovering kuɗin su, sai su ba mu wuri.
To amma yanzu dai a yadda ake kallo, Buhari da ke zai iya, ko kuma mu ce wanda zai gaji Buhari da ke zai iya kawo Najeriya, saboda shi Atiku, mai girma Atiku, da kuma yadda yanayinsa yake da yadda yi kamfe ɗin shi da kuma abubuwan da aka sani ya yi tun lokacin da yake tare da Obasanjo.
Da Allah, ba Atiku ba zai iya ba.
Kake gani?
Kaga program da kaga muke yi da kai yanzu na haka, wallahi 2019 before election na irin wannan program akan Atiku a Invicta. Ya kamata in yi 45 minutes ne, wallahi sai da ne awa 1 da rabi. Duk wanda suke zaune suke cikin studio ɗin nan suna rubuta tambaya, suna bayarwa labarin, na amsa, suna bayarwa kai da ƙyar na fita, saboda Atiku ba zai iya ba. Ai Atiku ya dinga faɗa da Obasanjo for 8 years as a vice president, ba don wani abu ba ne, don ba zai iya ba ne, saboda in yace zai tsaya ya aikin, to asirin shi zai tonu na gazawa shi Atiku. Ai Atiku, the only thing he could do as a vice president shine yayi heading kwamitin da suka rinka sayar da kaddarorin Najeriya. Ai yau muna cikin bala'in rashin taki a Najeriya saboda Atiku ya jagoranci kwamitin da suka sayar da kamfanin taki na One Port Harcourt da na Federal Superphosphate Fertilizer Company na nan Kaduna ne.
A tun wancan lokacin?
Kwarai kuwa.
To amma shekara
Atiku ya kai fara gaya maka ne, ya sayar da Aluminium Smelter Company na Ikot Abasi. Ani na mamaki yan Akwa Ibom waya ce Atiku zai je ya kamfe a gurin, ba za su jefe shi ba. Kuna da irin wannan masana'anta, mutane na aiki. Duk kakkaman tafa yana zaune yana mataimakin Obasanjo ne. Duk kamfanonin da ke Challawa, suke Sharaɗa, da ke Kano duk suka mutu. Duk kamfanonin da suke arewa suka mutu.
Amma ai tafi shugaban
Me ya ce a mataimakin shi na shugaban kasa? Ai ko so ɗaya da zamu ji ce kai mataimakin shugaban kasa, ni fa shugaban kasa, ni fa matsaya na mataimaki fa bai kamata fa an ga fa ana kashe mun kamfanonin mutane ma ba. Ko Obasanjo ba zai ba, ai za mu ba da shaidan cewa ai yi magana. Amma me ya ce da aka sai da Nitel? Me ya ce? Shi ne kuma jagora. Da aka sai da NEPA, me ya ce? Da aka sai da NAHCON, me ya ce?
Kuma duk lokacin su ne.
Duk lokacin su ne.
To amma da APC suka zo, me suka gyara ciki?
Ah, mu kuma mun kawo new investors. Ai in ka lura, NEPA kwanakin baya da aka ce za a ƙwace distribution agencies ɗin su KEDCO da sauransu, ba ga wuta ta gyaru ba? Kaga ta gyaru. Ai shegantaka ne namu na mutane yan Najeriya kawai. Amma mun gode Allah, abin da ya kai Abba Kyari, SGF marigayi, Allah ji kanshi, abin da ya kai shi Germany ya je ya siyo in wannan mashina na wuta daga Siemens, har ya ɗebo coronavirus ya zo ya mutu. Allah ya taimake mu sun shigo yanzu. Kuma wannan AKK da ake yi a jihar ta Kaduna, Kano, na wannan gas da ake kai ana gama shi ma zai ƙara bunƙasa mana wutar lantarki. Kuma dama kar ka sani, kar ka manta cewa
Da yake muna da sauran minti 1 ne kawai, muna son mu maganar tsaro ne, yadda ta tsaron ya taɓarɓare.
Yawwa, alhamdulillah.
A abin nan cikin minti 1.
Yawwa, to kafin zuwan Buhari ya san da Boko Haram, kuma ya alkawari zai magance ta. Zaka ji bom a Kano, zaka ji bom a Kaduna, bom a Bauchi, bom a Gombe, bom a Yobe, bom a Borno. An ƙwace waɗansu local government. Buhari yanzu to an extent ya samu nasara akan wannan, about 95% akan Boko Haram. Sai aka bi ta bayan gida, sai aka dawo da wani abu, wai shi wai kuma wai shi mai ake kiran shi ne, wai banditry da kidnapping.
To waye bi?
Eh?
Waye bi ta bayan gida?
A to mu ba mu dai ko da su waye, Allah ya mana maganin su kawai, shine magana.
To jama'a masu kallon mu, Hassan Sale Jirgi kenan, ɗaya daga cikin 'yan siyasa da muke da sunan cikin garin Kaduna, kuma yake faɗin abin da ya sani dangane da siyasan APC din a Kaduna. A madadin shi Hassan Sale Jirgi, ni Abu Mana Alkasin da na gabatar nake cewa Allah subhanahu wataala ya sada mu da ku a shiri na gaba tare da bako na gaba. Mu kwana lafiya.